Ko shiga ne in kawo maka ruwa.
To an gaishe ki. Godiya nake.
Wai.
Ta ba. Kina jin abin da nake ji kuwa?
Menene?
Kukan yarinya nake ji a abin nan a waje.
To banda abin malam, mu ba makota gare mu nan kusa ba. Wani kuka za ka ji? Ita kuma wannan te bace.
Ke. Tashi, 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 i haƙuri, i haƙuri. Me ya same ki sai mama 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 kike? Ni na ji wannan kukan da nake ji. Na san kukan mutum. Sannu, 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 kin ji? Sannu. Sannu. Maman ki ce ta tafi ta barki ne? To yi haƙuri, yi haƙuri. Zo mu je gida ko? Ki ci abinci, ki ai maki wanka ko? Kin ji ko? Ki haƙuri, yi haƙuri. Zo mu tafi. Ki haƙuri, kin ji ko? Za a nemo mamanki. Da kika ne wannan yarinya ba ƴan nan garin ba. Ki haƙuri, kin ji ko? Ki haƙuri. Allah da ba.
Ikon Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam malam.
Taba, kin gani gashi Allah ya ba mu ya.
Ta ina Allah zai ba mu yarinya?
Ah!
Daga ganin sarkin fawa mai gida sai miya bai zaki.
To wannan yarinyar na same ta ta galabaita gaba ɗaya, tana kwance a bayan gida tana ta rusa kuka.
Allah sarki.
Cikin irin za ta kwanta akan wata tushiya.
To.
Kin gani? To amma yanzu ni abin da nake gani, yarinyar nan ta zauna a nan.
A'a, mai gida.
Eh.
Kakai ragon azanci. Ai ba haka ya kamata ka yi ba. Ɗaukar ta za ka yi ku tafi gurin mai gari.
Ko?
Sai a shaida mai. Idan aka gaya mishi abin da ya zartar da hukunci shi kenan, ko ta zauna a gidansa har Allah ya sa a cikin yan uwa, ko ta zauna a gurinmu.
To kin ga yanzu abin da, to haka ne. Abin da za a yi kafin mu tafi ka ba ta ruwa.
Yawwa. Bari ki sha ruwa ko?
Ta galabai. Ki dan sha ruwa ko?
Sannu. Ya sunanki? Sannu.
Salamu alaikum. Haba da. Ya da Allah. Wannan wanne irin sha'ani? Yarinyar nan sai da lokacin makaranta yi ka aike ta da kuɗi ki ce ta je ciwo miki tsaye, ki ce ta je ciwo miki.
Aikanta ne na ce maka?
Yanzu ƙarya ta faɗa min ke.
Ni dai na san na tura su makaranta ita da ƴar uwarta.
Ki dinga jin tsoron Allah.
To yanzu duk irin ƙoƙarin da malam nake akan yarinyar nan baka gani ba.
Ki daina irin.
Duk irin ƙoƙarin da nake ƙoƙarta akan ƴan nan baka gani ba. Yau ni Allah yaya kake so da ni? Tun da yarinyar nan ta shigo gidan nan ni da ƴata baka saurara mana. Duk ƙoƙarin da nake baka gani ba. To ni ban san me zan yi in burge ka.
Kin ga ta ba saurare niki, ba wai haka ba ne. Wannan yarinyar amana ce da ni da ke mu riƙe ta amana, kin san yadda kin san da yadda
A ai ni daman ban karɓa amana ba tunda ba wanda ya bani. Ni ne ni a na ga zan riƙe.
ko
Ya za ka ce mun wai yarinya amana ce a gurina? Gani ne na Allah ne ji tausayinta na karɓa na riƙe. Kuma ni dan Allah ne ba dan mutum ko dan a yaba min ina abin kirki ba.
Allah dai yana gani.
Tun da yarinyar nan ta shigo gidan nan mai gida mun ƙi mu zauna lafiya. Duk ƙoƙarin da nake akan ta akan ban iya ba. To wallahi billahi idan har baka yaba min ba ni dan Allah ne. Kuma Allah ya ga iyakacin ƙoƙarin da nake.
To na ji shi ke.
Sannu malam.
Ta ba abin da ya sa na ce ki zo. Wannan yarinya don Allah don annabi ki riƙe ta amana, saboda yarinyar na amana ce a gare mu, ni da ke ba ta san kowa ba sai mu. Don Allah ki kula da ita, saboda ni wannan ciwon ban ga alamu.
Ka daina faɗar haka. Dan Allah yadda Allah zai baka lafiya. Zafin zazzaɓi haka yake. Sannu, sannu. To, bari in je in kawo maka maganin ka. Yana can ɗaki ko? Dan dai zafin ciwo ne dai. Sai ka ga dai duk hankalin mutum dai ya tashi.
Ke kuma ki dinga Bin abin da duk ta faɗa maki sau da ƙafa. Kin ji kun ji? Yawwa. Allah ya maki albarka. Allah ya maki.
Malam, ina ganin wani jiya da na kama. Malam. Malam. La ilaha illallah Muhammadu Rasul. Malam, ke tashi ki je ki kawo kawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Malam. Malam. Malam, ashe sa'i. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kai ji kan makai ji abin da zai kare wa mutuwa na. Oh, asiri na ya toni, yau na zama uwan marayu.
Ah, alaikum. Marka marka. Na gajiya marka. Muna lafiya marka. Sannan mu ko? Yawwa. Na dai zo ne dai akan wannan magana.
Ni dai na ɗauke ka a matsayin ɗan uwana kuma yayana. Ni dai babu zancen soyayya tsakanina da kai. Ni dai shawarar da zan baka, don Allah ka yi haƙuri.
Yanzu marka, ki duba halin da na shiga mana. Ki tausaya min mana. Ha? Marka, kike so ne da raina ne. Marka, kin san cewa sanki ne ma yake haddasa mun cuta. Marka, kake wulaƙanta ni. Abu ɗaya fa kawai zaki min marka. Wai ban isa in yi soyayya da ke ba ne ko kam?
Ba haka ba ne Buba. Wallahi ba zan wulaƙanta ka ba. Kuma ba wani abu ya haka ba, ni dai ina da matsala ne, shi yasa ka ji na ce dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ni dai ka yi haƙuri, ba zan iya wulaƙanta.
To kowace matsala ce ai zan iya kawar da ita, kuma menene?
To za ka fita, ai magana nake maka.
To.
Baka ba da komai ba.
A to ai na ce ki yi haƙuri dama.
Wani irin haƙuri?
Wallahi na ce ki yi haƙuri.
Yau fa kwana 3 kenan.
Wallahi
Duk lokacin da zaka fita baka kake fita baka bani ko sisi.
To ko dan Allah ki caje ni. In ba ke gaba ni da kuɗi ba ki caje ni.
Amma kullum sai ka sa sabuwar shadda.
Kar ki ga Wannan da kike Haba da Allah.
wannan ka riƙa yawo. kullum sabon kaya.
Ai ya kamata ki gane cewar a garin nan daga kansila zuwa ɗan majalisa, sanata zuwa duk wani da ne, in na je gurinsa ina da damar da zan ce ba ni kayan da ni ra'ayi na sa.
Amma dai zai baka kaya, ba zai baka abin sawa a cikin
kayan mai kuɗi ne shi ne yake ban ki kula za ki ga hannun yayi min yawa. Wallahi ba da ni aka auna ba, da ni aka auna su ba. Ma bari ki dinga miki uwar gida. Malamai na suna yawan gaya min cewar mafarke mafarken da nake yawan yi, wallahi kuɗi zan yi. Allah kuɗi zan yi. Ina yawan mafarki ina ganin kaina da bandeji, na tambaya an ce sarauta ce.
Me?
Wallahi ce sarauta ce.
Ba shakka.
Bandeji nake gani a kaina a mafarki, da na tambayi wani malami sai ce rawani ne. Ya kuɗi da Allah sai na dawo.
Kai ka sa rawani ni.
Idan gurinki da ₦40, dan Allah ki juya min sai na dawo.
La ilaha illallah.
₦40 kurin za ki bani wallahi.
Ni ce ma zan baka kuɗin Ni ce zan baka?
Ni wallahi tallahi. Wallahi kawai dai abin nan.
Baka fita hakki na ba sannan ni ce zan baka?
To kuma aure uwar gida, aure ai ya gaji haka. Zaman aure ya gaji haka.
Lallai kam.
Kuma ko a Saudi Arabia ana karrama matar da take son mijinta saboda Allah.
Kwanan ka 3 fa baka ban ko titi.
Mu bar zancen nan.
Kwana 3 mai gida, amma in yi magana ka ce wai in baka ₦40 saboda kawai baka san darajar mace ba. Gaskiya mazan nan to shi kenan dai ka je.
Ai haka ba sweet. Ai har na wuce na juwar ki.
Eh wallahi.
Wallahi har na wuce sai na juwar ki nace to. Yaya labari?
Wallahi wata 'yan matsala ce ta kuɗi ta taso mu magiya.
To.
Kuma na san babu wanda zan kira ya zo ya bani wa'annan kuɗin ba kai ba.
Ƙwarai kwa
Dalilin da yasa na ce bari in kira ka kenan.
To.
Ka zo saboda in gaya ma matsalan take damu.
To ai kin san na gaya miki cewar in kina so ki ci amana ta, buƙata ta taso miki ki gaya mun, wannan shine cin amana ta.
Gaskiya ne Madiya. Shi yasa na yi gaggawa sanar da kai.
To amma A ba komai. Ina ganin nan jikina ba kuɗi. To amma abin da nake ganin za a yi hanya mafi sauƙi. Wannan ATM kaɗina ne. Idan kin je banki ki kirawo ni, zan gaya miki pin code number ɗin. Ki zira idan na ki zari duk adadin abin da kike. Idan kin je da ɗan alamanke ifakin ki ta zara kina zuba sai kin cika alamanke da kuɗi. Ra'ayinki ne in kin ga dama ki ce kaɗan kike so, ra'ayinki ne in kin ga dama ki ce rafa shi da kike so.
Yasa nake son ka, my dear.
Ha.
Wallahi kullun kana ƙara kwanciya a raina. Ba na kallon kowa sai kai.
Wallahi na san cewa kullun ƙara so na kike wallahi. Ai ina ganin alamomi. Ai tunda na ji kullun ƙara son ki nake yi. Ai tunda na ji hajijiyar ƙaunar ki tana ta walanke kuwa da ni kamar za ta kada ni. Na san cewa so na ƙaruwa ki a zuciyarki.
Kullum bana tunanin kowa sai kai, my dear. Kullun dare rana ni dai in ganka shine.
Abin da yasa nake daɗa son ki. Kina da kyau, ga ki fara, ga ki da sauti mai ɗaukar hankalin ɗa namiji kowanne iri ne. Ga ki kin iya fari, in kika sa kwalli, kamar damun kwalla idan in kika sa atamfa ta zauna, in kika ɗora les ki zauna rabajau, in kika sa boyel ki ga ya zauna kwet a jikinki. Amma ha ba, me zai da kazamar mace? In ana neman banzan aka samu matar da nake aure an gama.
Kalan ƙauye ke.
Bata iya ado ba, bata iya girki ba, bata iya magana ba.
Har girki
In na shigo gida ƙarfe 3 na rana na ganta sai ga kamar dare ne. Raina ɓaci yake in na kalle ta. Kwanaki gatumar mu tace da ni aurenka da matan nan zai iya sa ma hawan jini, nake ku rabu da ita. Ku rabu da banza, ku rabu da ita. To saboda haka ni ina son ki.
Na sani.
Kuma love is never end. Dan na tabbai fasara aka ce so wanda ba shi da ƙarshe. To ni ma ina son ki, so will never end. Kuma ƙarshen na san aure ne.
Haka ne.
Eh, ƙarshen aure ne.
Dama ni a rayuwa na bani da wani buri wanda ya wuce in faranta ma, in kwantar ma da hankali.
Ha ba.
In ka lura duk abin da kake so a duniya shi nake so. Idan aka ce yau baka son abu, to ni ma bana son shi.
Magana ta ƙarshe. Alƙawari da na miki na baya. Gashi.
Gaba ɗaya kai ka ɗauki hankali.
Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ta ji kunya.
tunanin wallahi in tuna Haka ne. Ga ta kuma Samson.
Ga ta nan. Ha ba babbar ce fa.
Ana ga alama.
Babbar ce Android wallahi.
Ta mun huta da girki.
Ha ba ki gwada Allah, haba da Allah.
Hey!
Ni zan koma.
To Allah ya kiyaye. Allah ya bada sa'a.
Idan Allah ya kai mu ranar Juma'a, kin san ne miki alƙawari bikin tunowa da ranar haihuwar ki.
Haka ne.
Za a tara police ban a ƙofar gidan na ai tara gargazar ganga tun daga ƙarfe 6 na safe har ƙarfe 9.
Kace akwai
Me fa?
Jiya na gama ka da Buba a ƙofar gida suna
Me? Zance da Buba? Oh, abin da za ta yi min kenan zance? Ta san saurayina da nake so duk karkarar nan ba wanda nake so kamar shi. To wallahi riƙe min sai na je na gaya.
A'a, kake da ki gaya wa Umma a ji mutuwar sarki a baki.
Ai ba zan ce ke kika gaya min ba, ta zan yi ni na gari su wallahi sai na faɗa min Umma wallahi.
Talatu, Talatu, zo mana, zo ki.
Kai, haba, haba, kai. A haba mana. To ai kai wannan an kwashe kuɗin ba. A Allah malama. A kai, idan ba an daɗa iban kuɗin nan ba Allah ya tsine ma albarka. Ai ba ake yi. Kaga wannan yana nema ya fita sani na. An daɗa iba ta daɗa ja wallahi, ta daɗa ja.
Mai gida.
Ya?
Yaushe ka shigo ban sani ba.
Na ɗan yanzu da na shigo wallahi, kuɗi na ake ta iban su wallahi.
To waye ke iba?
Ha abin yana nema ya fita sani na. An daɗa ja, an daɗa iban wasu. Wani zuwa na ka zare su, yanzu na ka zare su wallahi.
To waye?
Ina ba abin da ya dame don Allah ka rabu da ni haba.
Waye yake taɓa
Haba da Allah uwar gida. Shi ne da ɗan kalimin fa aka. Ina zuwa da su. Ne ma ake mai da akwatin ba kuma. An daɗa ja, an daɗa iban wasu yanzu aka ƙebi wa'annan. Wa'annan iban yanzu ne. Wa'annan iban yanzu ne.
Mai gida, waye yake iban kuɗin nan?
Wa'annan iban yanzu ne.
To waye yake iban kuɗin?
A'a, ba abin da ya dame ki.
Amma dai ana tambaye ka ko?
Ba zan ba ki amsa.
Iko sai Allah.
Ba zan ba ki amsa. An daɗa iba, an daɗa iba, an ebi wasu.
Mai gida.
An ebi wasu yanzu na aka ebi wa'annan.
To ka gaya mun waye mai Amma dai dole na tambaye ka waye yake iban kuɗin nan.
Dan Allah ki rabu, dan Allah ki rabu da ni. Sai kama ni da duka.
Dole na tambaye Ai ban yi san da ke ka ba amma A'a.
ki rabu da ni. Gaba ɗaya jan kuɗin ake wallahi tallahi. Ha? An yi da kwashe ba, kin ga da kwashe ba.
To waye?
Na
Mai gida, mai gida. Iko sai Allah. Waye yake ja to? To, shikenan.
Umma, kin san abin da yake faruwa? Wai Markabo ba take so.
Marka?
Na ga suna zance.
Da Marka?
Da Marka wallahi.
Me ya hana Buba na Marka in ban da lalacewa?
Kwace zance in gaya miki har da wani haka.
A abin da za ta tsiri ke na yawon kwarkwasa? Da yadda mayafi?
Har da kashe ido in gaya miki Umma.
Za ta zo ta same ni.
Wallahi.
Abin da za ta tsire kenan? In ta ga kina zance ta riƙa zuruftu kenan, ta kai ta kawo, ta kai ta kawo, ta riƙa kaiwa da kawowa kenan?
Saboda a ganta.
To a game? Ita nan mace ce?
Oho.
To za ta shigo ta same ni.
Waɗanda nake son buwa a garin nan kuma wannan yarinya.
Wa alaikum salam. Daga ina kike?
Na dawo a da kika yi.
Zo. Me ya haɗa ki da Buba? Me ya haɗa ki da Marka? Me ya haɗa ki da Buba Marka?
Wallahi
Buba? Au kuma bin maza za ki tsiri? La ha ilaha illallah Muhammad. Ba sai kin yi haka za ki nuna kin riƙa ba. Kin isa aure ba. Au kuma shishine shishine za ki fara fita waje kina yi a karkarar nan?
Wallahi tallahi.
Namiji? Ke tsaya ki ji, ki saurare ni. Ke nan mace ce? Ba ni.
Wallahi Umma ba abin
Rufe min baki ka, rufe min baki kan makota su. Me ya haɗa ki da Buba kike kula kike mai magana? Me ya haɗa ku da shi? Yi? Saboda kin ga irin ƙaunar da yake mata shine nan ma sai kin shiga kin yaɗa manufar taki ko? Sai kin hannun ki ko?
Munafuka.
Sai kin ko? To tsaya ki gaya min.
Mara Haushin ki nake ji.
Bari in gaya miki.
Ki ƙara kula shi.
Duk ranar da na ganki wallahi wallahi ko baki sai kika je kika leƙa. Ranki sai yayi mugun ɓaci.
Wala ban ji daɗi abin da kike mun ba. Ai ko gona tana da iyaka. Komai da kika sani ina da iyaka.
To.
Sai nake da ke na baki ATM ɗin nan. Ai ko gona ne mata iyaka. Gona da iyaka tafi daɗin noma.
To ai baka san wani abu ne da na je ne sai na ga matsala ta fi ƙarfin 20,000 zuwa 30. Kuma kai ne ka ce min in ciri iya abin da nake.
Ni na gaya miki.
Yawwa, to shi ne dalilin da ya sa na ciri wannan aiki.
Amma abin da ira zana ne. Kin san ina zaune. Na rinka jin gangin alat kawai sai sauka yake a wayata. Sai na ji dum, sai na ji ɗin, sai na ji du, sai na ji gaba ɗaya firgita ni tsorata ni wallahi.
Ka san wani abu ne?
Hab.
Da ma a ce a ATM ana cire kuɗin da suka fi ƙarfin 100,000, wallahi da 200,000 zan.
Ai kwa ɗakin karya bani. Ni ba za ki karya ni ba. Amma manajojin bankuna ba sa so ake irin wannan iban kuɗin, ba san hakan suke.
Au, kuɗin ka ya fi soyayya kake nan.
A'a, ke nake so a cikin rai. Wallahi ke nake rayu. A yanzu abin da nake so a gurin ki, tun da na baki wannan dama, ni ma na so ki ban wata dama.
To ina jin ka.
Yawwa, wannan shine kawai abin da nake so. Ina so ki ɗauki alƙawarin cewar ba za ki ƙara tsaya da wani saurayi banban da A doron duniyar nan.
Ai baka da matsala. Na tsayar da kai a matsayin wanda nake so, na daina kula kowa, ba wanda nake kula kai ne zaki.
To ina son wannan. Idan kika yi min haka kin nuna min cewar har yanzu kai ka zo ka kalli ido na ina tsaye da kyakkyawar budurwatawa, har ka zo dan ubanka kai mata sallama. Wa ka ce ta koya masa sallama? Har ka zo ka same ni ina tsaye muna soyayya ni da ita muna zabka kwalisa, dan iska ka zo da kwalilan kai ka tsaya mana, sai na ga waye ubanka a garin nan.
Babana. Babana ne.
Ban uwata. Ye? To ai ni wala ta da ban sani. To ai irin wannan sai ki mun ikiya wallahi tallahi. Idan babanmu babana kawo, idan na san kai ne Allah ya tsine mun albarka.
Dan maula ne ni.
Sai yake da ita ta ɗauki hoton babanta ta turo min ta
Hoton gidansa ta ɗauka ta turo ba hoton babanta ba. Ina ruwanka?
Ba za ta
Kai mun shiru. Ka da shi mutunci na. Uba dai ba a canza uba. Ni je ni ne ubanki duk duniya ba shi da kamata.
Gaskiya ne.
Ba a canza Kin ji ko?
Ni din ma ni ne ɗanka wallahi. Wallahi ni ne ɗanka.
Abin da nake gaya miki na abin da nake gudu gashi ta faru.
Eh, ni ne wallahi.
Tara samari a ƙofar gida ba shi ba ne. A samu na ƙwarai.
Ni kai ni kadai ne wallahi.
Kin ɗauko Kai mun shiru.
Zan mata komai, zan maka komai.
Kin ɗauko gurgurbi ya za ki mutunci na ƙofar Ya miki kyau.
Wallahi zan siya maka mota.
Kin dare kin nuna mun na aife kin isa.
Kaga baban.
Ba ƙaramin ba ne, babban ne wannan. Ba dai ka bujan ba? Ka buji banza ke kika jawo mun.
Har ka je ka faɗa rijiya ba kai ne da kai ba. Haba da ne. Ai ni wannan yin ne ka sassaɓa wallahi tallahi. Haka kurin ka kora ta da yanko na cikin gida. Kuma ya tsaya ya ke tsaya gane abin da zan gaya mu.
Wallahi wannan mugu ne wallahi tallahi wannan.
Alaikum salam. Yawwa Marka. Lafiya lau, lafiya lau Marka. Na fata dai ai umman taki ta yi miki bayani ko?
Wani irin bayani?
A dama na zo ne mu fuskanci juna, mu sasanta, mu san juna saboda mu ai mana aure. Sai eh.
Baka ji kunya kuɗin wannan kalma ba. Tsofai tsofai da kai ka ce ka zo ka aure ni. Ai da kunya. Ai sa'ar ɗanka ce.
Dube ni fa yau sai na ni ban yi tsufan da ba sai zaki ce ba zan aure ki ba. Sannan kuma duk karkarar nan babu mai kuɗi kamana. Zaki je ki huta.
Kuɗin me ke gare ka? Kuɗin banza da wafi me zan yi da kuɗin ka? Har kawai tsofa tsofa da kai ka zo ka ce ka zo kana suna. Wallahi da zo ka ƙara zuwa ina.
A'a Marka, Marka. Marka, Marka, yaranta ne. Ta dawo kawai.
Ina yini? Ina yini?
Lafiya lau, ya aka yi?
Ban gane ya aka yi ba.
To menene kuma?
Dan Allah kaman baka san ina son ka ba. Kai ka san duk karkarar nan ba wanda nake so irin ka, amma har yanzu ka ƙi ka amince da buƙata ta ka so ni. Haba dan Allah ba to menene dan ana son ka?
Ina ga yiwo mutane shi. Tun da nake ni a duniya na taɓa ganin mai ya kalatacciya. Dole ne sai na soki. Ni ce ba na son ki ba na yi. Ko dole ne? Duk inuwar da na fake shan rake, duk inda na je sai kin biyo ni.
To ai soyayya ce ko?
Kai ki so ni, na ce ki so ne? Na ce ki so ne? Ke ga ce mace? A akwai ke baran ga miki, ƙwarya tafi ƙwarya.
Yo ai shi ne na ga ƙwaryar za ta bi ƙwarya ko?
Kowa ki je ki nemi sa'in ki. Ni na fi ƙarfin ki kin ji ko?
Ka san abin da nake so ka sani?
In san ne?
Ina son ka kuma ba zan daina son ka ba.
Me zan sani a tare da ke? Me zan sani? Ba na son na san komai. Ke billahi la ilaha illa huwa ki fita daga harkata. Idan kuma kin ki ko wallahi wallahi. Billahi lazi zan miki shan raken nan. Wallahi. Wallahi. Wallahi.
Buba. Buba.
Assalamu alaikum. Bai Allah.
Ina yini?
Lafiya lau. Da Allah dan taimaka min da ruwan nan mana dan sha.
Amma dai kai baƙo ne.
Eh baƙo ne gaskiya.
To ai wannan ruwan zartsi ne, wanki kawai muke yi da shi.
To.
Amma dai ina gama sai ka bi ni gida sai in baka mai daɗi sai ka sha.
A ba komai. Na gode. Amma ya sunanki?
Sunana Marka.
Marka. Allah sarki suna mai daɗi.
Sai ya sunanka?
Sunana Aminu. Ina ne gidanku ne?
Ka ga wani gida can? Idan ka hige wannan gidan, to wancan ɗayan shine gidanmu, ga shi sabuwar danga can. Mai wancan dangar sabuwa sabuwar.
Allah sarki. Na gode.
Na gode.
Na wataƙila za ki ganna ai.
Za ka zo an Na gode.
In ba mamaki ne. Na gode.
Kai.
Ina ji ne gida.
Yawwa. Dole haƙuri zaki, uwar gida sarauta ce kuma ta mata kuma ta cikin gida.
Haka ne mai gida.
Abin da nake so da ke uwar gida sarautar mata. Idan aka ɗauke wuta, dan na ga wutan nan tana rawa. Aka ɗauke wutan nan ni ba zan iya ɗaukar high generator ba.
Mai gida dama ina za ka iya abinci ba ba baya.
A yi haƙuri idan har musu mutu shigo in an kawo wuta ya canza layi.
Shikenan.
Idan ba kawo wuta bai bata wannan layi.
Haka ne mai gida.
Yawwa. Saboda wannan layin na ƙarshe layin nan na ganin ba zai fidda mu titi ba.
Gaskiya. Mai gida kullum sai sabon sai sabuwar shadda kake sa kai ya kamata ma sunan ka ya koma mai shadda.
Masu sa sabuwar da suna saka sabuwa. Ai ni kunce nake sawa. Kin san da yake idan kansiloli suka yi mata sawa uku uku. Da kansila ɗauke nake Allah ya ƙara ma girma sai ce to kai ma yi mata sawa na huɗu.
An ki kula za ki ga da hannun iya min yawa.
Ha, wannan dai bai ma.
Wallahi ɗinke ɗinken kansulolin layin mu ne.
To, shikenan.
Da 'yan majalisu da sanatoci da wannan ɗan majalisar tarayya. Duk su ne suke ban kayan nan.
A sun kyauta gaskiya.
Kin san ni Allah ya mun arziki Ko a ƙasar Najeriya ko a ƙasar Ingila.
Wallahi.
In da ana taron sarakuna. Na ka ce ga sarkin Kano ya zo. Ai taro ya tashi.
Haka ne mai gida.
Yawwa.
To, kuɗin ce.
To ni zan je in tafi.
Kuɗin ce fa ne.
Allah ya ƙara miki lafiya uwar gida. Da haƙuri da juriya da ladabi da biyayya da tausayi da adalci. Allah ya ƙara miki lafiya uwar gida. Sai na dawo.
A zo mai gida. Dan Allah dan Annabi ka ban, na san kana da su.
Ban da.
Na kai baƙuwa ya ta ce ta zo 'yar aminiya ta.
To ko tsora ne zaki a sikeli sai sikeli in nuna miki ba ni da komai.
A'a mai gida, na yi baƙuwa na bata haka.
Ina
Ya ta ce fa 'yar aminiya.
A nan
gida ta yi mantawa ne ya haƙuri.
Kai sai ta fito wannan baƙuwa.
Zo ku gaisa.
To.
Ku gaisa. Sai dai alaikum salam. Ka ganta 'yar aminiya ta.
Eh, 'yar aminiya ce ƙwarai kuwa.
Mai gida. Menene ne? Na ga kana kallon ta tana kallon ko ka santa ne?
Kawai kamar ce nake kin san yake Allah idan ya tahi ikon.
Eh.
Sai yi iko kai a matsayinka na bil adama sai ka ta al'aji.
Ina wuni?
Lafiya lafiya lau wallahi. Ai kamar ce naga kamar ce tsurar ta tantagariya yana kika san kara ka tsaga wallahi.
A'a ni fa gani ne kun sa na.
A'a ba za ki gane ba. Abin da nake so in nuna miki. Na ga cewar kamar da aka yi. Baiwar Allah kowa ya rufe asirin wani Allah zai rufe nasa.
Kamayya.
A taimaka wa jama'ar musulmi.
Mai gida ka santa ne ko yar abarka kin san shi? To menene mai gida?
Shekaran jiya malam ɗan liti.
Eh.
Nan ƙofar gidan magajin banga.
Eh.
Da ya hau turmi iya tafsiri wasu Fulani suka ce ala gafata malam muna da tambaya ice kowa ya rufe asirin wani Allah zai rufe nasa. Kuma yanzu misali baiwar Allah ina gaya miki kina sallah kina salati kina ƙaunar Allah kina ƙaunar manzon Allah. Idan kika rufe asirin wani fa ko ko a cikin gidansa ne fa Allah zai rufe
Mai gida ni ban gane Ni fa ban gane ba. Me ha kawai daga zuwan yarinya yau yau baka taba ganta baka riƙa cewa wai ko ya rufe asirin wani Allah zai rufe nasa. Ka san ta ne?
Ina nufin Bata san ba, bata san Ina so Allah ya sa Allah ba ki iko Allah dan Allah ku taimake ni.
Ko ke kin san shi? Koma koma koma.
Wannan uwar gida sai na A taimaka mun a taimaka mun sai na dawo.
Mai gida. Mai gida.
Ai A taimaka a taimaka.
Mai gida. A'a ni fa na kasa gane kowa ya rufe asirin wani. To mai gida ko ya san yarinyar nan ne amma ba zan je tambaye ta.
Wallahi Allah ta kace ni. Ha irin wannan kace mewa? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Irin wannan kace mewa? A'a Allah da dama girma. Alhaji Baitullahi kai kuna fama da motoci. Amma wannan jiya ta zo.
Ya daga Nijar.
A'a. Wannan uban da cewar ta kace mai mun Allah sai ka ara mun wannan.
Ya gida.
A lafiya lau lafiya.
Ya aiki.
Lafiya lau alhajin Allah. Alhajin Allah ni fa ta kace mi. Tusa ta kare bodari gaba ɗaya.
Subhanallah. Subhanallah.
Na je na ga yarinya ina so. Na kalallame ta ne mata ƙarya ne mata da abin da ya kama. Ashe kanwar kawar mai ɗaki na ce. Na zo gida mai ɗaki na ta tambaye ni kuɗi na ce babu. Sai ta ce akwai bakwa fa a gidan nan fa ta zo, nake a kirawo ta. Ai ko yarinya nan tana fitowa sai muka yi to dalili da ita. Wallahi ashe ƴar ƙawarta ce. To yanzu gaba ɗaya ban san ne mu fita ba. Na zo na same ka ka gaya min hanyar da zan bi na bulli.
Wannan ai mai sauƙi ne.
Yawwa.
Ka ga dai amfanin zanafin romo.
Ƙwarai.
Amfanin girman hankali.
Kana burge ni.
To ni abin da nake so.
To.
Tunda Allah ya sa Ubangiji ya sa wannan yarinya kawar mai ɗakin ta.
Haka ne billahi
To ka cire hannunka daga kanta kwata-kwata.
To.
Kai kan ba ruba ku ta haɗuwa ba.
Yawwa. Sai an kwana biyu.
A'a kwata-kwata kar ka sake bi ta kanta.
To.
Ka bar min ita ni in shiga. Kada duk abin da Allah ya shirya. To shi kenan.
Ƙarya kake.
Kai jama'a. Ya hanyar da muke.
A'a kaga ka ƙyale maganar goshin mota. Mu dawo kan goshin zancen da muke. Ni ba zan rabu da ita ba saboda Bana zan
ni kai abin da yake dan da kai. har abada wai ka san gaskiya sai ka tashi. Haka ake rayuwa ne.
Haka ne.
Yarinyar nan an ce kawon mai da kika.
Ƙwarai ba.
To yanzu so kake girman ka ifada ka auro in auro ta kai ka kawo ta gida ka san yadda kuka je ka dinga yawa mata ka akanta.
To.
Ba za mu lafiya ba.
Kar Allah ya sa zauna. Girman ya faɗi.
To shikenan.
Har na zo neman buta ka ce rabu da ita kai ka kama.
Saboda wauta kenan.
Ina zuwa da Allah.
Wallahi ba zan rabu da ita ba.
Abin da nake so ka fahimta.
To.
Shine abin da hankali zai kwanta.
Kar Allah ya sa ya kwanta. Hankalin ita shi, fifike ita shi.
Shikenan.
Idan na rabu da ita, billahi allazi ba zan rabu da ita.
Shikenan dai. Na shikenan. Ba shawara ka zo ne ba?
Shawara na zo nema.
Shikenan. Shikenan.
Ban gane shi kenan ba.
Kaji.
Ai nace ban gane shi kenan ko ta wuta da ka huro mu.
Wata wuta kuma?
To ai
shawara fa ka nema. Na baka mafita.
To.
Yarinyar nan ga matsayinta. Na ce ka barta. Saboda in ma yanzu ɗauko ta kai ka kawo ta gidanka kunya za a yi.
Na ɗauka wallahi.
A to.
Wallahi na ɗauka.
Saboda Allah.
Na ɗauka.
Yaya kyakkyawar ce dubu?
Kyakkyawa ce wallahi. Habba ai idan kaga kyan yarinyar kai kanka ka san cewa na yi ƙoƙarin gaske da rabu da ita.
Kai jama'a.
Ga hanci, ga takwara, ga ta habba, ga murya, ga gashi, Habba.
Irin ta malamai. Irin ta malamai. Ai malamai.
Bakar kuturwar maiya ce ke. Dole ne sai na soyayya nan da ke ne ko kuma? Na ce ba na son ki, Marka nake so. Ki ƙyale ni mana.
Ai angwaye da amare.
Faɗa kanki tsaye.
Marka. To bari in gaya maka, wannan shine kiwon makahon kare, kayi gida babu ƙofa.
Me kenan, me ke nufi?
Ai markar da kake zumuɗi a kanta, shegiya ce ba ta da uba kuma tsinto ta aka yi. Aka kawo mana gida gashi ta zama guba a gida, ta zama mana ƙarfin ƙafa. Daman an ce tsintacciyar mage ba ta mage.
Talatu, ban gane abin da ke nufi ba. Wannan magana kike gaya min asalin magana ta har zuci da gaske ko kuma kawai kina gaya min magana ne saboda zunzurutun zafin kishin cewar ta kasa ki?
Ƙwarai kuwa. Marka ba 'yar gidanmu ba ce, don haka sai ka san tudun dafawa, ni na tafi. Magana ya rage naka.
Talatu, tsaya mana to ko? Talatu. Talatu. Yawwa. Yawa. Ke Marka. Gani. Ashe kida ma duk wannan tunkawan da wani wulakanci da kike, ashe shegi ce ke ba shi da uba. Ni ko ki je ki tambayi usulina. Ki je ki tambaya ki ji daga ina na fito. Tun kakan kakana kowa ya san zira mu. Shine ke ta wani wulaƙanta mutane dan an ce ana son ki. Ashe shegi ce ki.
Buba. Buba. Buba, ban san kai mahaukaci ba ne ba sai yau.
Ke? Me?
Subhanallah.
Ya ne? Ya!
Haba bawan Allah. Bai kamata da hankalinka da girman ka.
Kai, dala mana gaba.
Maganganun da ka faɗa mata sun isa isar da sako, amma ka ɗauki hannu ka ce za ka daki mace. Bai dace ba.
To kai ba ran gaya maka, kai a matsayin ka nawa za ka zo ka ce za ka shiga wannan maganar. Me ina me maharamin ka a ciki? Waye kai?
Ni ba kowa ba ne face wani bawan Allah wanda zai tausayawa, wanda ni da hankala da nutsuwa ta ba zan ɗauki hannu na in ɗauki mace.
To ni na ɗauka.
Ko ba ka ba?
Eh.
Kuma kana gaya mata kala ya za a yi ka ce ba ta da iyaye.
In tana da uba in ta faɗa mana. Ba sai biyar ba ce?
To bawan Allah ana fato mace ne daga hanci ta fato haka ita kaɗai?
Ka ga kana maka wannan ka ji ko?
A'udhu billahi. Marka? Taso bismillah taso. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi. Insha Allah Marka zan ga abin da zan yi ƙoƙari dan ganin cewa na taimaka miki. Domin abu ne na tausayawa da bakin ciki. Amma idan har Allah ya bani dama zan ga duk yadda zan yi na taimaka miki don fidda ke daga cikin wannan bakin ciki da ke ciki. Babu komai, ni dai na yi niyyar haka.
Na gode, Allah ya saka da alheri. Ni yanzu ba abin da zan ce sai in ce Allah ya saka maka da alkhairi akan abubuwan da kake yi min. Kuma Allah ya baka mata ta gari.
To na gode kuma na ji daɗin wannan addu'a. Allah ya biya mana buƙata. Sai dai fatan kuma mu bi dai komai a hankali. Ba komai, zan san dai abin da za a kai. Ni zan koma. Yauwa, ba komai. Ba komai.
Na san zaki mamaki daga nina. Amma ba abin mamaki ba ne. Wato a gaskiya fi sabilillahi ba wasa ne ya kani gurinki ba. Girma ne da arziki ya sa na zo gurinki. Da a dinga cewa ana jina daga nesa, To kuma in zo gurin ki ganin in ganki. Da farko dai sunana Alhaji Bagudu. Kuma ina da kamfanin ƙera bindigogi a wannan ƙasa tamu. Soja da 'yan sanda a wannan ƙasa a hannuna gwamnati take siya musu bindigogin da suke amfani da su. Sannan a Amerika, Ingila, Rasha, Uganda duk ina da kamfanuka narka narka a can.
Kai ɗin?
Ni. To mu'amala ta anan takaitacciya ce a wannan ƙasar. To akwai Alhaji Adamu. Ina fata za ki gane wanda kuɗin sami. To mu a tsarinmu idan aka ce mutum a tsakankanin mu ni na neman wata da aure ko ma menene dai, to da an samu sabawa mu mukan zo mu ga yaya za a daidaita. In abin ba zai yi da shi ba mu shigo, in mata kai mu kwashe ta mu kwashe ta. Saboda ni abin da ya kani gurin ki aure, kuma mun yi aure da ke ba a nan za mu zauna ba. Na sa ana gina min gida a sararin samaniya kan duniyar wata, can zan kai ki ajiye ki ba wani da ganki. Daga shekara sai shekara zaki dinga zuwa dan dare kasan nan.
Okay.
Yawa.
To, na ji.
Yawa.
Ka bani lokaci zan shawara.
Wace shawara kuma?
Ai tun da ka riga ka ce abokin shi ne kai, to zaka kan wajja ki.
A'a.
Excuse me. Bye bye.
Okay. Okay. Okay, to. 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 Okay, to bye bye ko? To shikenan. To bye bye. Bye bye. Ko? To da fatan dai kiran da na sa a taimaka baka samu damuwa ba.
A'a Alhaji, ai abubuwa ma nake zan shiga gidan, na haƙura da shiga gidan gaba ɗaya, nace sun ya zo na ji kiranka.
Wato dama ba wani abu ne ita rayuwa, duk abin da Allah ya sa ka na zuwa na. A'a. Tunda kun wuce immigration, kun wuce custom, kun zo min da kayana mana, ku kawo min gida, sai ne abin da nake so. Ah! To shikenan. To shikenan. Duk direban mota ƙwaya ɗaya ku bashi miliyan 2. Eh, to madalla, to madalla. Wato yarinya na gani a gidanka shine na shiga cikin zauren soyayyarta. Naga to bari in kirawo ka ka zo ga ni ga ka in maka bayanin cewar ina son wannan yarinya a yi man arzikin neman ta da aure.
A Alhaji, wani hanzari ba gudu ba. Idan dan wannan ne, ai bai kamata ka kira ni ba. Alhaji, ko ai ka kai ka ce kana son yarinyar nan, ai za a daura muku aure. Yanzu Alhaji, kaf garin nan waye za ka kira ya zo nan bai zo ba? Bare dan wannan kankanin abu.
Ba komai.
A Alhaji, yau kake so a daura aure ko gobe?
A'a, yanzu abin da za a yi, yadda shari'a ta shirya, ka je gida ku ci gaba da shirye-shiryen ku na aure, ko ba gaskiya ba. Sannan nema abin na canza abin da ake cikin da kwana biyu sai ka zo sai mu zauna sai mu kashe magana, ko ba gaskiya ba, kafin ka tafi. Ka ga wannan motar ku?
Wannan motar?
Eh, shefa ne ake min a nan gidan da ita.
Yanzu wanke ta za a yi ko kuwa?
A'a, na baka ita. In ka je gida ka nemo direba ya zo ya ɗaukan maka ita a dan kai ka unguwa ce.
A Allah ya saka da alkhairi. Akwai lakula sarkin mota. Dukkan nan banda bai sani ba shi ke kawo mutane mota. Zan je in nomi alfarma ya zo ya fi motar nan a nan gida.
Ba matsala.
A'a.
Ba matsala.
Zan je roƙi alfarma zo
Ka gaya masa kayi mota Ebola 2015.
Ebola 2015.
To, sunan ta kenan wannan mota.
To, saura ta ci 17.
Madalla, insha Allah. Masha Allah, to madalla.
Malam Sale.
Na'am.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Na gajiya.
Madalla.
Dama ɗanzu nake ta tunanin yadda za in zo in same ki.
Allah sarki.
Daga wajen wannan yarinya nake marka.
Ikon Allah.
Wallahi na je na sami yarinyar nan mun fito tiriyan tiriyan ta cikin ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Wai har da can ma dattijan banza.
Marka?
Ba ta mara. Kai abin ba daɗi.
To wannan yarinya me take so kenan?
Shi ne fa.
Dan mu muka haife ta ba ita ta haife mu ba.
Ƙwarai ka.
Kuma duk inda muka sa gaba dole ta bi mu.
Gaskiya.
Ba kuma ta da wani ra'ayin da ba namu ba.
Gaskiya.
Ba zai yiwu ba. Ai idan in ka ce haka ai kuma ba daɗi. Kuma in
Na yanke hukuncin cewa gara in haƙura da rabu da ita.
Dawa.
A da ita. Ko ba gaskiya ba.
Ai ba zai yiwu ba. Bayan Allah ka yi haƙuri don girman Allah. Ka yi haƙuri wannan abu da ta yi ya wuce a zuciyarka. Ni kuma ni na san me zan yi.
A kai. Amma magana wai ka haƙura ba zai yiwu ba. Ai garin nan sai a zage mu. Ai sai ka ji an sa mu a waƙa. Abinka da karkara. Ni na san yadda zan mata ka bullo goban Allah kai ka yi haƙuri. Ai ba zai yiwu ba Sadi. Bari in ƙara. A haba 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 haba. To an gode, an gode, Allah saka da alheri.
Kai, ka san mu ko suwaye? Ka san ko mu suwaye? Sani ba suwaye ake. Ba san ko mu suwaye ba ko? Tashi za ka yi, ka zai kana tambayar mu ba. Ba san ko mu suwaye ba ko? Ina ganin wuyanka ya fara kwari. Ku da kai! Ku da kai! Ku gawo shi! Ku gawo shi!
Aminu, me ya kawo ka nan?
Marka, yanzu ne kai. Su Buba ne suka biyo ni. Suka rufe ni da duka. Sai ƙyar na sha. Shi ne na zo. Zo na ɗan samu na ɗan laɓe a nan.
To, ka gani ma masifa da bala'i cikin gidan nan. Su da haka ne. Gaskiya ni ma ba za ka bani a garin nan. Kafa ta kafa da ka ce zuwa dare za ka
Eh, ai ba zan iya ba Marka. Zuwa dare zan lallaɓa in shiga ɗauko kayana in kar su gani. Samun tafi gida.
Tare za mu tafi.
Ina.
Wallahi masifar gidan garin nan ta ishe ni, na rasa yadda zan yi.
Shi kenan. Sai mu ga da kin dai duba dai. Allah ya kyau. Kun ji duk abin da ya faru ke. Al'amarin nata akwai ban tausayi da kuma ban ta'aziyya. Shi yasa yanke shawarar gwara a kata nan ɗin.
Gaskiya ne. Gaskiya. Amma matan nan gaskiya ba ta da imani. Ba ta da tunani.
Ina ta gan shi.
Wallahi sai ka ce ba musulma ba?
A'a. Ke dai ki bari. Kin ga in kamar da na gaya ba zan iya tafiya da ita gida yanzu ba saboda Umma ban san me zai iya zuwa ya je ya kawo ba.
Haka ne.
To gwara ta zauna a nan ɗin idan ta nutsu komai ya shiryu ya sai zo in ɗauka sai a mayar da ita ɗin. Dan na kwana 2 ne dai na.
Ai gaskiya matan nan ba ta da tausayi. Ko da yake dama mutanen ƙauye ba tausayi ne da su ba, ko da yake makarantar bokon nan ba ai makarantar allo nake kiran boko ba kowa ya yi a ƙauyen mu ba.
Da ilimin ma mutum ma saboda baƙar zuciya ma sai yi.
Balle ma babu shi ɗin.
Baƙar zuciya ma mutum sai yi.
Wallahi.
Sai dai ki bari dai ba komai.
To ba komai na
Eh, a abun a ba ta abinci don na ba alamun yunwa a jikinta ki ɗan sa mata ɗan ruwan zafi ta wanka.
shi kenan, to sai ka kawo kayan da ka faɗa.
Yawwa. To eh, zan kawo kayan. Yawwa.
Sai ka ga.
To shi kenan sai da safe.
Yawwa.
Ina wuni?
Lafiya lau. Wato abin da ya sa na zo. Kin san abin da ake ciki, Marka ta gudu. Saboda haka na zo ba kira ba abin da zai ci gawai. Kuɗi na da na kashe tsaba ba, kwabo ba zai ciwon kai ba shine za a biya ni.
Ta. Ba magana kuɗi ba ce.
To.
Ai za ka iya yin haƙuri har Allah ya bayyana ta. Tunda tafiyan nan ba wai cewa akai ta tafi dindindin ba.
Ina zan yi haƙuri sai Allah ya bayyana ta. Wa ya san lokacin da za ta zo? Abu ɗaya zan yi in kika ga na haƙura sai dai a bani Talatu in aura. Kenan magana ta wuce.
A Talatu,
Kenan sai in haƙura.
ya za a yi kana son Marka kuma a baka Talatu?
Eh.
Ai ƙauyen garin nan sai a zage ni.
To ai ba haƙuri kenan.
To ai mutane za a ga an ci amana.
Ba wani cin amana, ai gudu ta yi.
Sai a ce ko dan waccan ba ni na haife ta ba.
Ba haka ba ne. Ta tafi, wa ya san inda take.
To dan Allah dan Annabi ka rufa min asiri. Ni dai maganar nan a bata daga ni sai kai.
To. Eh.
Kuma ita yarinyar nan zan same ta.
To.
In ya so sai in baka magana Sai ka zo sai ku daidaita.
Yawwa.
Ka yi haƙuri don Allah.
Yawwa, shine kawai magana shine.
Amma zuwa haka da tsakar ranar nan ka ta.
A ya zama tilas ne ai.
A'a, ba magana tilas sai aka kamar da wani abu.
To shikenan.
Ko?
A mata magana. Zan tafi. In ya so abin da ake ciki zan zo ne.
To.
Salamu alaikum.
Buba. Ya aka
Na gajiya yau. To ni dai yanzu abin da ya kani shine aikin nan na riga na gama.
To.
Na kori Aminu da garin nan. Shi dai da ya ƙara zuwa garin nan nake ji sai dai nan da sai dai ko gawarsa.
To alhamdulillah.
Eh, to amma ni abin da nake so tukuici na ɗaya ne.
To.
Ke ma kin sani. Kawai ki aura min Talatu. Tun daga Aminin na kore shi dama abu akan
Me kake faɗa? Dan Allah rufe min baki. Haka muka yi da kai da cewa zan aure maka Talatu? Shi ne tukuicin da zan baka?
Kwarai ma kuwa.
Banza ɗan iska mara sana'a.
Ni ce giya ɗan iska?
Fita ka bani guri da Allah.
Ni?
Kwarai kuwa.
Ni kike kallo ki ɗan iska mara sana'a?
Fita ka bani guri da Allah. Tun muna ni da kai.
To wallahi akwai yaƙi a gaba kenan.
Na me?
Wallahi akwai yaƙi a gaba.
Na me yaƙi?
Yadda na tura akalar Aminu nake ji kuma ku ciya za ku yi. Inda aka Talata ne tunda an san cewa tallatan Talata ne wannan abin. Amma ki kalle ni ki ce da ni matsiyaci ɗan iska.
A hankali, a hankali. Gari ana jin ka kaka.
Wallahi ji mu ai. Ku ji mu kai. Ku ji mu.
Au, abin da za ka yi Abin da za ka yi kenan?
Ku ji mu. Na kori Aminu.
To.
Ta san na kori Aminu.
Eh, haƙuri.
Ni kuma an kiya samu wannan. Ni ne ɗan iska? To za ku ga iskanci billahi lillahi.
Je ka, je ka, je ka.
Ai ba cikin kore ni ba. Ba gidan ubana ba ne zan fita.
To Allah baka haƙuri.
Amma ki ce da Talata cewar ina bala'in santa.
To zan gaya mata. Zan gaya mata. Aniyar ka tafi ka addababbe masifaffe. Allah ya min tsari da kai. Jaraba haka kawai zai janyo min tashin hankali. Yanzu haka ma fa duk sai an ji.
Yawa ni ko nace.
To Alhaji Allah kiyaye.
Kajin nan ana samu ana ba su abinci, ana ba su abinci ko?
Ana ba su mana. To Allah kiyaye.
Kuma da
A da lafiya.
Ni ko da ma akwai wata magana da nake son yi.
To Allah sa lafiya.
A lafiya. Wato kin san al'amari na rayuwa.
Ina jin ka.
Ba na son ya zamanto magana kin tsinci ta. Kuma in fito in gaya miki ni da ke. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Kuma arziki ne, ba wai wani abu ne na ɓacin rai ba.
To ina dai jin ka, ai ni gaba na faɗuwa yake, ban san wace irin magana ba.
Ah, cikin zuciya ki wallahi, alheri ne wallahi.
To Allah ya sa.
Na san kina da haƙuri. Tun da Allah ya sa aka wanke mu, muka zo muka zauna muka kasa zaman aure da ke. Yau shekara da shekaru ba ki taɓa nuna min wani abu na ɓacin zuciya ba.
Haka ne mai.
To wannan ya sa na tsaya ne in kare gwamma in yi miki kanwa wacce za ta zo ta dinga taimaka miki, tana kama miki ayyuka a gidan nan. Ko ba gaskiya ba?
Kanwa?
Eh, kanwa.
Kanwa kuma?
Eh mana.
To.
Kanwa zan miki.
Ni na ce maka aiki ya min yawa ne?
A'a, ba wai na ce.
Ai ni ba na buƙatar mataimaki.
Na ce ba wai na fahimta, na ji abin da buri na in koyaushe ki dinga samun hutu.
Ba na buƙatar mai taimako bari a yi min kanwa. A yanzu ma a hutu nake, kowa kalle ni ya san ina cikin hutu ai. Ni ba na buƙatar wata kanwa.
To gaskiya wannan magana ta riga ta kai bene. An riga an gama magana, sauran auren nan ma ko jibi ne ko gata insha Allah.
Ko ba ko jibi.
Insha Allah rabbi.
Amma sai da suke gaya mun.
A ta wani gaya miki ba?
To shikenan, ka ina da haƙuri, ka je ka dawo. Inda fita zaka yanzu ka je ka dawo.
To.
Ina nan zaka zo ka same ni.
To shikenan. Na dawo mai zaki mu. Duka na zaki.
In ce tun da ka dawo nake taimaka magana. Magana a aiki nake ta gaya maka, ina ce maka ya kamata ka samo min yan aiki, kuma na ji shiru, ko ba ka so in huta ne ne?
Ai na riga na yi magana da aiki kuma ina sauraron rahoto ne daga wurinsu. Kuma umma kya ce ba na so ki huta. Ai idan akwai wanda yake son hutun mahaifiya ma ina ganin ni ne na ɗaya. Saboda kullum ɗan abubuwan da kike kaiwa da kawon ba na so. To amma Allah cikin ikonsa in lokacin abu bai yi ba, ba za a yi sauran azababin aiwatar da shi ba. Amma ki kwantar da hankalinki, za ki ganta kwanan nan.
Shikenan. Gaskiya kaga wannan shi yasa kullum in muna tare da kai nake jin daɗi in kuma tuna mahaifinka. Saboda na san tarbiyya dai mu ma mata
Muna tamu, amma na san dai tushenta daga gurin shi aka samo shi. Allah dai ji kanshi.
Amin amin.
Na gode, kai kuma Allah maka
Amin. Ki kwantar da hankalin ki, so nake a samu mai hankali mai nutsuwa wadda za ta tsaya ta fahimci abubuwan da kike so a gidan, in ya so sai a kawo sai ta ci gaba.
Gaskiya haka.
Babu komai insha Allah ba tun da kika magana tana raina.
Shikenan.
Yawwa.
Na gode.
Alhamdulillah.
Kuma Allah ya baka wa'inda za su yi maka.
Amin amin. To ni zan fita umma.
To shikenan.
Amin amin. Sai na dawo.
Allah ya kare.
Assalamu alaikum. Bismillah mana. Bismillah. Na wuni. Na gajiya. Lafiya lau. Ai, ‘yar aikin ce na kawo miki. Marka.
Ya, ‘yar aikin ce?
Eh.
Sarki sannu.
Marka ga mahaifiyata Umma.
Ina ka samo kyakkyawar yarinya haka?
Ai ba ma nan ta tsaya ba Umma. Yarinya ce mai hankali da nutsuwa da tunani. Ga ladabi ga biyayya. Kin san na ga miki dama na ce sai an nutsu dan a san wadda za a kawo ta zauna tare da ke. To Allah cikin ikonsa dai a kan Marka aka tsaya.
Shikenan ka kama waƙa ta. Ai ba a gaggawar yaban mutum. Bari ake tukunna a ga irin takun da zai yi.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Shikenan ba wani abu.
Masha Allah. Eh, to alhamdulillah. Yawwa.
Sannu. Daga wani ƙauyen? Ko a cikin gari ke?
Daga nan ƙauyen.
A, ƙauyen Ɗanbatta. Sarki. Oh, cikin Ɗanbattan ko kuwa?
A, daga cikin ƙauyen.
To sannu. Kin ga ɗaki can wancan ƙofar. Ki shiga. Je ki ajiye kayanki a nan, kin ji ko? Kan ne ɗakin da za ki zauna.
Na gode.
Mai ya tsaya. Alaikum salam.
Ana ta aiki? Sannu, Marka? Wannan aikin, ki je kicin. Na ga wanke-wanke ya taru. Ki je ki ƙarasa, idan kika gyaggyara kicin ɗin nan za mu yi magana da Aminu yanzu, bayan nan sai ki dawo ki ƙarasa.
To.
Yawwa. Aminu. Sannu Aminu. Aminu. Dama wata magana nake so mu yi da kai.
To.
Saboda na ga tun da ka dawo daga gurin karatunka, sam kamar magana ba ta ranka. Tun bayan gama karatun nan naka nake so in ji kamun magana da kanka na ji baka yi ba. Dama magana aure nake yi. Kaga abokanka duk sun yi aure. Wasu ma har sun haihu. Kaga yana da kyau ni ma Allah na tuba dai ba a san gawa fari ba. Kafin ta Allah ta kasance ai ni ma kaga wannan zaman da nake ni kaɗai wani lokacin ba na so in ga ƴaƴanka ai ka taya ni hira. Ko kuwa?
Gaskiya ne. Ai Umma, ina ganin dai kin yi saurin riga na faɗa ɗin ne. Amma ai tuni kaina na riga na yi wannan tunanin. Kuma Allah cikin ikonsa har na samu wadda nake ganin ita da ita za a yi.
Ikon Allah, ka ce har an samu surukar.
Ai an samu.
Kai, Aminu kenan, ashe tunanin naka ya zo ɗaya da nawa.
Wallahi.
Kai alhamdulillah.
A garin nan take ko kuwa a wani garin da kake zuwa ka samu?
Ai a nan ne. Ai ba wata bace, Marka ce.
Eh?
Eh, yarki ce Marka.
Marka?
Eh, Marka dai wannan dai tana.
Marka fa kake faɗa?
To Allah cikin ikonsa dai da ita dai na ga zuciyar ta fi karkata zuwa gare ta. Bayan ɗan dogon tunani da ni da lura akan al'amuranta. Kuma ina da yaƙinin cewa insha Allah ko ba a yi zaɓen tumun dare ba. To kuma ina ƙoƙarin daina sanar da ke, to kin san dai komai sai lokaci yayi. To nan akwai abubuwa da nake ɗan aunawa, to Allah ya sa kuma awon sai nuna min kuma ya yi cika cif. Sai zuwa lokaci kuma to Allah zai sai sa sai kika yi magana ɗin.
A haka ne, gaskiya ne. A tabbas. Allah sarki Marka. Allah tabbatar da Ba komai, na gode, na ji daɗi.
Amin amin.
Sarki Marka. Amma Aminu, Yawwa, dama akwai maganar da nake so in gaya maka.
Na?
Wannan ɗin ce kuma da yake ita ce a gaba. Gobe in Allah ya kai mu da safe, ina so zan aike ka Kaduna. Eh, amma ina so ka fito da wuri ka shirya, sai ka tafi da wuri ko? Yawwa, ka karɓa da safe safe.
Eh, sai fito da wasu insha Allah. Don sai in je in dawo ɗin ko?
Ba
To masha Allah. Kuma ba sai a mata magana ɗin ba?
A'a, je ka.
To.
Ba sai kai mata magana a ƙyale ta. Marka, ni ma na gode, madalla. Allah ya saka da alheri. Kuma ni ma ba wai dan ina so ba, ba a san raina ne na ce ki tafi ba, ki bar gidan nan. A'a, ni ma iya zaman da muka yi da ke biki taɓa ɓata min raina ba. Kawai abin da kike yi ne na ga kin zaƙi. Abin da kika zo yi ba shi kike ba. Aikin ki wanke wanke da shara a gidan nan. To ke kuma na ga shirinki da duk abubuwan da kike yi ki ayyanawa a zuciyarki ki aure min da. Haka ake yi? Ke da kika zo wanke wanke da shara daga ƙauye muka kawo ki muka taimaka miki, yarkace yarkace nan ya kawo ki, kuma yanzu kin goge shi kenan kawai sai kice za ki auri dan masu gida. Ke da kika zo aikin ki, eh, aikin ki man ki tafi je ki nemi mijinki a ƙauye. Shine kawai yasa na ce ki tafi. Na gode ma da Allah ya saka da alheri. Allah ya sauke mu lafiya. A je a koma ƙauye. Marka? Ina kika samu wannan rigar?
Wannan rigar a wasu lokaci sukan iya ce min ɓacin rai, wani lokaci kuma sukan sa ni baƙin ciki. Lokacin da na ɓace daga hannun iyayena, ita ce a sanye a jikina.
Kika ɓata daga hannun iyayenki? Sumayya! A'a, tsaya mana zo! Ke ce dama? To ai ni ce mahaifiyarki. Ai ba sunanki Barka ba ma. Sunanki Sumayya, ajiye kayan. Ina za ki? Ai babu zancen tafiya. A'a, kake kuka, ya isa, ya isa. Ai bakin ciki yau ya ƙare miki daga wannan ranar. Sumayya, oh Allah na gode maka Allah, Allah na gode ma ikon Allah. Yanzu da ma zan ganki a rayuwa ta kan in koma ga Ubangiji, dama Allah ya yi za mu sake haɗuwa Sumayya. Sallallahu alaihi wasallam. Oh Allah na gode maka Allah, alhamdulillah. Sumayya, ni ce mahaifiyarki fa.
To ai ke biki sani ba. Akwai wani lokaci mai tsawo da ba na mantawa. Lokacin da ni da mahaifinku muka shirya wata tafiya.
Me ke jira kuwa? Mun shirya Allah jira ki tashi mu tafi da Allah, ni kin san ba ta tafiyar dare. Sabai da kika tura mu ta shiga mota. Me yasa aka sa mata wannan kayan? Ke me yasa wakin bayan ciwo kayan ne duk inda zaki je da yarinyar nan wannan kayan ne zaki je wannan kayan? Me yake faruwa ne?
Haba Alhaji. Yanzu kullum sai na ta maimaitawa magana akan kayan. Kai fa ka riga ka sani, na gaya maka. Ƙawata ce ta dawo daga Saudiya ta kawo mata kayan nan, ba wai mayance musu ne ba ko dan ba ta da shi, a'a in na gansu ne ina jin daɗi a raina. Ka sani daga ita ce yarta guda biyu ne dama ta kawo musu shi daga Saudi, kuma yanzu gashi Allah ya mata rasuwa, to duk lokacin da na ga kayan kawai sai in ji hankali na ya kwanta, sai in tuno ta.
To Allah ya ji kanta. Tashi tashi mu tafi kan dare ba su ke zama
Na ma gama shirya ni na ɗauka ko kana ɗauka abin ne.
Rufe fada, rufe fada.
To kin ji yadda abin ya faru. Tun daga wannan lokacin ni a tunanina ke ma Allah ya miki rasuwa kamar yadda yawa mahaifinku. Sumayya.
Yanzu Hajiya, idan yaya Aminu ya zama yaya a gare ni ciki ɗaya.
Hakika Aminu yayanki ne. Don ku daga Aminu sai ke a gidan nan dama. Ku kaɗai ne 'ya'yan da Allah ya bamu. Wannan dalilin shi yasa kika ga na ɗauki raina na ɗora akan ɗan nan guda ɗaya da yake gabana. Ban kuma taɓa tunanin kina nan a raye ba Sumayya.
Yanzu Hajiya babu zancen aure tsakanin da
Ai Sumayya wani aure? Ai babu zancen aure da ke da Aminu. Domin ku Aminu wanki ne uwa ɗaya uba ɗaya. Dama ku bi ne 'ya'yan daga Aminu sai ke. Wannan dalilin shi yasa kika ga na ɗauki raina na ƙwallafa akan yaron nan guda ɗaya. Saboda a tunanina ba zan taɓa bari ya yi abin da ba shi kenan ba. Saboda duk rayuwata da kika gani ni ma da shi na dogara, da Allah na dogara, da shi na dogara. Shi ne yasa kika ga haka, ba don wani abu shi yasa na ce ba zai aure ki ba. Saboda Aminu shi ya sa nono ya baki.
Ya kamata ba magana shirye-shiryen zuwa siyo kayan ake ba.
Wani zuwa sayan kaya Aminu? Ai magana aure tsakaninka da Sumayya ya ƙare.
Me faru?
Wannan ita ce ƙanwarka da muka yi hatsarin mota lokacin mutuwar mahaifinku.
Sumayya?
Tabbas.
Marka?
Ai daga yau mata tashi daga marka. Sunanta Sumayya.
Hajiya soyayya ta ke nan.
Haba Aminu. Sai ka ce ba a garin musulmi ba? Ya kuma ina gaya maka ƙanwar ka ce uwa ɗaya uba ɗaya kuma ka riƙa magana soyayya. Ai yanzu abin da za mu yi guda ɗaya ne kowa ya farin ciki da Allah ya sake haɗa mu kawai.
Ikon Allah. Wannan kayan fa?
Kayan ta ne da na sallame ta ne za ta tafi koma garin su. Saboda ni dai ba zan baka ka aure ta ba.
Ba za ku rasa laki.
Kwarai da gaske.
To, shi ke.
Soyayyar da ke raina ba zan sauya ra'ayi ba. Na yi lulluɓe kamar na ango da amarya.
So yana da daɗi maso da shan wani ya shiga haushi. Soyayya ta zahiri ba a yi mata gudun barewa.
So yana da daɗi maso da shan wani ya shiga haushi. Soyayya ta zahiri ba a yi mata gudun barewa.
Sautin ka zan faɗa kishirwa. Idan har na barke abin sona bani da kowa. Da na ganka sai na wadate da ƙoshi ba ni yunwa. Duba kin ga tsuntsun ƙauna ya zana barewa. Girgije samaniya lubulub ta yi tana zubar ruwa. Ga itatuwa korare ɗorowa da tsanwa. Mai shigo wani sha'awa ga iska yana kaɗawa. Da ƙauna ta bi jiki an koma da kanwa. Jikina yana juyar rabar wata soyayya. Na yi adalin soyayya ta bani baiwa kowa. Barewa ba ta yi gudu ɗanta ya rarrafa ba. Soyayyar da ke raina ba zan mata kishiya ba. Matukar masoya bai san sirrin zuciya ba. Idan na rasa ta jiki ba zai daina bari ba. Barewa masoyi rawar da wuta ta da bari ba. Kauna ke gushe haushi so bai san tauri ba. So in yayi kewar gani a so su ba zai saya ba. Ba ni ba da rancen ƙauna ba zan yi aro ba. Na daɗe ina rarrafe cikin masu soyayya. Gashi na yi fintin kau misalin gudun barewa. In na ganki ƙauna na wasan kaɗa hankalina. Don Allah ke ce mani gobe na turo iyayena. Ko da yaushe suna malika a dare da rana. Na daɗe ina shawara ta ya zai nuna ƙauna. Haɗuwar jini soyayya ce mai disashe kunci. Randadin ido bai ganki ba ba na iya barci. In kai maraicin kallo ban iya cin abinci. In ka kulla soyayya ta zan faɗa maraici. Hamdala muke yi min kyautar TV a hanya. Mun riƙe riƙon soyayyar mu ta kanwa da ɗan uwa. So yana da daɗi maso da shan wani ya shiga haushi. Soyayya ta zahiri ba a yi mata gudun barewa. Sama ne kasa mu tashi, sama ne kasa mu lola, sama ne kasa mu shilla ya gudu na barewa.